Yawaita bege nake da ƙaunar ki, zuciya ta cika. Kin bayyana so kisan ina son ki gimbiya Husna. Da baibayin so na shiga na ƙoƙarin na kwance shi yayi tsauri. Duk tunanin da zan yana kanki, zuciya na bugu da sauri. Jina kawai na yi a cikin sanki na rasa me ya zaman mafari. Mai doriyar nan riƙe shi ya girma gashi ya bayyana. Idan na kulle ido gizo ɗai kike yi mun zo riƙe hannuna. Ba na duban abin da zan kanki matsayin ɓata lokacina. Wasu na kin so ni na sani har a raini ma san kina jinina. Ni da ke ɗaya ni na ɗauke mu zo mu ɗan jingina. Wasu na kyawun diri da kyawun hali ɗabi'un ke duka sun yi. Idan muna magana na kan manta kai na muryar kina da sanyi. Ashe da kwanso idan ka ɗauke shi ba abin da ya kai shi nauyi. Na amince miyo zama tare rayuwa mai gina. Zan iya komai wasu na domin na kyautata miki manufata. Dan bana mantawa da halacci ga wanda ya mun zan yi gata. Ban damuwa inda ke a gefe na mahaɗin duka rayuwata. Wasu na ta guda da ba kya kama da wata wasuna. Alkawari mu riƙe shi komai wuya da daɗi mu damke juna. Fatan da ni dai nake zama na muni da ke na yi mai kirana. Samkar kiyo tantama tsakanin mu zan zamo mai riƙon amana. Dan masoyi baya gujewa masoyi in kin tuna. Ki rage yin damuwar rashin ji na ko gani na masoyiyata. Zuciya ce take da kwansan ki ba ta yada shi da karata. Maraba so na rabi na baiwa wata idan har da ke a mata. Keke kaɗai ni nake wa soyayya gaskiyar magana.